Lau sai gayya mai
zama gudu ya kai maza suka zauna baya gudu ga yaƙi.
Madalla don wuya aka gaya.
Ko fuska bace ba, kowa ya sani. Wai abin da ya ban mamaki yau, abin da ya ƙara fusata, wani ya zo wai shi mai suna Ƙaddarar Ramadan ya zo neman 'yan mage. To ai ko Ramadan ɗin bai sha ba, Katsina ce ta duk ɗakin kara, kunya gare mu, ba mu da tsoro. Kuma Katsina ya zo, garin shi ya zo. Mu yau ya za a ce a zo gaban mu a ce za a yi yaƙi gaban sarkinka? Ai ko yaya ne, in Allah su ya da za ka yi ƙoƙari ka ga yadda za ka yi ka hidda bawanka na tare da kai, bare a ce gaban sarkin mutum ya ce 'yan mage yake jira. Na mai alƙawari in Allah su ya da ranar Litinin ɗin nan sai ya ga 'yan mage za su yi dambe, kuma 'yan mage zai ba shi mamaki ya shaida da cewa Ramadan ma bai sha ba, ba ma shi ba, Ƙaddarar Ramadan. To ai mu ni tun kayan in hau ma, tun kayan ma 'yan mage ya hau ma, insha Allah na ga mun buge shi in Allah ya yarda. 2024, sabon watan nan mai kawo ma, insha Allah Ibrahim 'yan mage zai taka rawar da ba kowane ɗan dambe ya taka ta ba a garin Katsina. Zai zo ya kishin ƙasar shi, ya kishin kan shi. Ka san aka ce kana neman abinci kullum, in kana neman abinci kullum za ka riƙa ganin fargaba da komi da komi a rayuwar duniya. To mu wannan ba komi ba ne wajen mu, insha Allah Allah zai shige mu gaba kan komi. Tashi ba ƙarya ba, kuma lokaci ba wasa ba. Muna nan muna jira an Allah ya so ya yarda. Katsina ce kuma garinmu ne, kuma mu yayyan shi ne, kuma mu magoya bayan Ibrahim 'yan mage ne. Insha Allah in Allah ya so ya yarda zai zo kuma zai bashi mamakin da har ya koma mu Allah. In ɗan Kano ne kai ko ɗan Zamfara ne ko Sokoto, zai koma zai ba na bayan shi labari, ya ba na gaban shi labari.
Eh, ka gaya mai, amma dai hawaye mu ma muna jiran 'yan mage.
Insha Allah.
In Allah ya
Insha Allah muna nan muna jiran shi. In Allah ya so ya yarda za mu yi mai abin da ba zai taɓa mantawa ba. In Allah ya so ya yarda yana nan ta ranar Litinin, na mai wannan alƙawarin, in Allah ya so ya yarda Ibrahim 'yan mage zai zo in Allah ya so ya yarda.
To shikenan, mun gode.
Shikenan.